والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Darasi na 10 a karatun littafin Al'aqidatu Alwasitiyya na Shaykh al-Islam rahimahullahu ta'ala. Muna 14 a watan Jumada al'ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1444, daidai da 8 ga watan 12, miladiya 2022. Idan ba manta ba, ba mu gushe ba akan ayoyin da malai ke korowa masu bayanin uluwullahi azza wa jalla. Ya ce wa ƙauluhu, da maganar Allah da yake cewa: a amintum man fi sama'i an yakhsifa bikum al-ard fa idha hiya tamur, am amintum man fi sama'i an yursila alaykum hasiban fasata'lamuna kayfa nadhir. Na daga cikin maganganu na Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma wanda suke nuna cewa Allah ya ɗaukaka a sama, maganar Allah da yake cewa: a amintum, shin ku yanzu kun amince, man fi samai, kun amince ga Ubangijin da yake sama, an yakhsifa bikumul arda, ya sa ƙasa ta tsage da ku, ku zumce ku yi ƙasa kenan, irin yadda aka yi wa Ƙaruna. Fa'iza hiya tamur, sai ku ga a lokacin da ƙasar nan ta tsage a ƙasan ku, sai ku ƙasar nan tamur, tana karkarwa, tana girgiza. Am koko a amintum, kun yarda ne, man fi sama'i, kun yarda Ubangijin nan da yake sama, an yursila alaikum, ya aiko akan ku, hasiban, iska wanda yake ƙumshe da duwatsu. In wannan ya faru, fasata'lamuna kaifa nadhir, fasata'lamuna, za ku san kaifa nadhir, yaya gargaɗi da yake. Idan aka ce hasiban, shi ne iska ne amma yana ɗauke da 'yan duwatsu, 'yan ƙananan ƙananan duwatsu wanda suke tare da shi, kamar yadda Allah ya halakar da waɗansu daga cikin mutanen su gabata kan mutanen Annabi Lut. To ga kan waɗannan ayoyi guda biyu, dukkan su Allah ya ce a amintum man fi sama ko am amintum man fi sama. Wannan ya nuna man fi sama shi ne Allah madaukakin sarki. Tunda waɗannan ababen da aka kawo bayan man fi sama'i na an yakhsifa bikum al-ard, ba wanda daga cikin halittu da zai yi shi, Allah madaukakin sarki ne zai yi shi. Ko kuma an yursila alaikum hasiban. Kalmar as-sama'u, lafazin as-sama'u a larabci, asali da aka ce as-sama, duk abin da yake sama da kai to shi sunan shi as-sama. Duk abin da yake samanka, girgije ne, duk abin da yake samanka, kaga ya shiga cikin wannan. Ita su samman guda bakwai suna shiga ciki. Haka abin da ba su ba daga cikin ababen da yake sama da kai akan kira shi as-sama'u. Wani lokaci kuma akan ci as-sama, sama, ana nuhin waɗancan samman guda bakwai, wanda ba duk wai abin da kamar yanzu misali yiwuwar wadda take saman ka, sama sama ce a gare ka. To akwai lokacin da ana nuhin haka, cewa duk abin da yake saman ka sama'u ne. Amma akwai lokacin da yanci as-sama'u ana nuhin samman nan guda bakwai da Allah ya halitta, ko ana nuhin ta farko ko ta biyu, abin da ya kama da su, su bakwai ne. To a nan in kun lura, kahin lafazin as-sama'u akwai fi, fi sama'i, fi sama'i. Idan muka ce as-sama'u a nan shine sama kawai, ba wai ana nan sammai guda ba, a sama kawai ake nufi. To kaga sai zaman to me Allah madaukakin sarki zaka fassara wannan da cewa Allah shine yake sama, Sai zamanto wannan sama'u din ba ana nufin sammai guda bakwai ba, Allah shine ke sama mutlaqan a sake. Ko kuma ya zamanto ka ce a sama ana nufin Allah shi ke saman sammai guda bakwai ɗin nan. To nan shubuhar da wani zai iya kama sai ya ce to in ka ce fi kenan kana nufin sama din sun lulluɓe Allah kenan. Akwai wanda zai iya ma wannan gangancin. In ka ce Allah yana cikin sama, sai ya ce ciki, aka ce ciki, in kana cikin abun to yana sama da kai, kai kana cikin shi kenan ya kewaye ka. An fahimci wannan? Wanda ba wannan bi ijma'il musulmi da ba musulmin da zai gaya wannan. Ha? Ba musulmin da zai gaya maka haka. Shine sai malamai su ce maka nan fi ma'anarta shine ala. Man fi sama ay man ala sama, ubangijin da yake sama. Zai ce maka to kai ma ka yi ta'wili, ba kun ce ba a ta'wilin ayoyin siffofin Allah ba? In kuka ce fi, kuka ce ma'anar su ala, to ai tawili ne. Sai ka ce mishi a ba tawilin da ne, kai ne baka yi larabci ba. A larabce Laraba sukan yi aiki da lafazin fi suna nuhin ala. Yanzu Allah ya ce mana qul siru fil ardi, ku yi tahiya a cikin ƙasa. Me yake nufi nan? A ku yi tahiya saman ƙasa. Ba wanda zai ce da aka ce a qul siru fil ardi ana nuhin kai rami ka shiga can ciki kai ta tahiya. Wannan sai dai gina zinariya ne kake neman kuɗi kake wannan abin da, amma dai abin da ayat take nufi siru fil ardi ma'ana siru ala al ardi. Ko kuma irin abin da Allah ya gai game da ƙissar Annabi Musa da Fir'auna da waɗannan mutanen da aka kira wasu sihiri, da ya ce bayan sun tuba masihirtan da aka gaito, ya ce wala usallibannakum fi juzu'i an-nakhl, ya ce zan cigge ku akan me? Kututturan uwayen dabino. Kaga amma Allah ce yayi fi juzu'i an-nakhl, ai ba ana nufin za su kwakwale dabinon ba ne a soka mutanen a ciki, a cigge su a can ciki, ba haka ake ne, ana nufin saman su. Kenan nan idan ka ce fi ɗin nan kana nufin as-samawat, ka ce sama guda bakwai ake nufi, to fi ɗin nan ma'anar ta'ala. In kuma ka ce a wancan samawat ne mutlaka, to shi kenan. Kenan waɗannan ayoyin guda biyu suna daga cikin ayoyin da suke tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki a sama yake. Qawluhu ta'ala, da maganar Allah da yake cewa huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard, Allah shine ubangijin da ya halicci sammai bakwai, wal arda, da ƙasa bakwai, fi sittati ayyamin, a cikin yini shidda, thumma stawa ala al-arshi, sannan ya ɗaukaka akan al'arshi. Kaga wannan ayar ku lura da kyau. Nan ya tabbatar da cewa Allah ya ɗaukaka akan me? Akan al'arshi. To sai kuma ya ce ya'lamu, Allah ya san ma yaliju fil ardi, abin da yake shiga a cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da yake hitowa daga cikin ƙasa, wa ma yanzilu minas sama, da abin da yake saukowa daga sama, wa ma ya'ruju fiha, da kuma abin da yake haurawa ya je sama. Sai ce wa huwa, shi Allah, ma'akum, yana tare da ku, aina ma kuntum, duk inda ku kasance. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah yana ganin ku game da duk abin da kuke aikatawa. Can ya ce istawa ala al'arsh, ya ɗaukaka akan al'arshi, farkon ayan kenan ko. Wa huwa ma'akum, kuma Allah yana tare da ku. Sai ya cike ayar da wallahu bima ta'maluna basir. Da ya ce istawa ala al'arsh, muka ce wannan dalili ne ke nuna Allah yana sama. An fahimci wannan? Kamar yadda bayani ya gabata a karatun baya cikin ayoyi da hadisai da suke nuna haka. Amma kuma a ƙarshen ayar ko dab da ƙarshen ayar ce wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku. Wato yana sama da zatin shi, ma'akum yana tare da ku da ilimin shi. Abinda ke nuna maka ba yana tare da mu da zatin shi ba, ƙarshen ayar ya ce wallahu bima ta'maluna Basir. Wannan sai nuna ma'iyyar shi, kasantuwar yana tare da ku, wato yana tare da ku da ganin shi da ilimin shi, amma zatin shi yana sama. Wannan ko saɓani babu a wajen magabata cewa nan wa huwa ma'akum yana nuhi bi ilmihi. Wannan da ijma'in salaf, malamai da yawa sun nakalto ijma'i akan wannan. Ibn Abdul Barr, kamar yadda yake cikin at-Tamhid, yana cewa ajma'a al-ulama, malaman musulunci sun yi ijma'i, min as-sahabati, daga cikin sahabbai, wa tabi'in da tabi'ai, alladhina humila anhum at-ta'wil, wanda aka nakalto tafsiri daga gare su. Me ta'wil? Ce ai tafsirul Qur'ani, wanda aka nakalto tafsirin Qur'ani gare su, daga gare su. Qalu fi ta'wil qawlihi, suka ce ma'anar fassarar maganar Allah da yake cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Ha, kaga wannan tana nuna me? Ma'iyya, cewa duk abin da mutum biyu za su gana ko mutum uku ko me, Allah yana tare da su ko. To sai ya ce huwa ala arshihi wa ilmuhu bi kulli makan. Sahabbai da tabi'ai sun yi ittifaqin ce abin da ake nuhi da wannan ayoyin da suke nuna Allah yana tare da mu, ana nuhin shi Allah da zatin shi yana saman al'arshi, amma wa ilmuhu bi kulli makan, ilimin shi yana a ko'ina. Sai ya ce wa ma khalafa fi zalika man yuhtajju bi qawlihi, ba wani mutunan da malamai suke kawo hujja da maganar shi wanda ya saba wa wannan maganar. Wato duk wanda zaka ji ya gaya ma akasin haka, to ya saba musahabbai da ainihin tabi'ai da kuma magabata na gari. Yana wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ko huwa ma'ahum aina ma kanu. Wannan duka yana nuna cewa Allah yana tare da mu da ilimin shi ne, ba wai da zatin shi ba. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa ma yakunu min najwa thalathatin, ba za a taɓa samu ganawar da za ta kasance ba daga mutum uku, illa huwa rabi'uhu, face Allah shine na hudunsu. Wala khamsatin, ba za ta samu mutum biyar wanda suke ganawa, illa huwa sadisuhum, face Allah shine na shiddansu. Wala adna min zalika, ba za a samu abin da ya ƙasa da haka ba, wala aksara, ko wanda ya wuce haka ne, ƙasa da haka, kamar mutum biyu misali, an fahimta? Wala aksara, ko abin da ya wuce shidda ɗin, kamar mutum bakwai, 10, dubanni, miliyoyi, illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su, aina ma kanu, duk inda su kasance, wato da ilimin shi kenan da gare shi. Summa yunabbi'uhum bima amilu, sannan Allah madaukakin sarki ya ba su labarin abin da suke aikatawa. Yace inna Allah bi kulli shay'in alim. Ha, yawmal qiyamah, ya ba su labarin abin da suka aikata ranar kiyama. Sai ce inna Allah bi kulli shay'in alim, sai ruya ayar da zancen ilimi. Dan me? Dan cewa yana tare da mu ne da ilimi, kamar yadda wacce ya cike ta da cewa basir, wato yana ganin mu kuma yana sani. Wannan shine ma'anar wannan ayoyi. An fahimci wannan kenan? Wannan shine ake nufi da ma'iyyatullahi, kasantuwar Allah yana tare da mu. Al-ma'iyya iri biyu ce. Akwai al-ma'iyyatul amma, ma'iyya wata take gamamma, shi Allah yana tare da dukkan halittun shi da ilimin shi da ganin shi. Ba wani abin da mutum zaka furta ko zaka aikata wanda Allah baya sanar da shi, ko kuma a ce Allah baya ganin shi, babu wannan. Sannan kuma akwai al-ma'iyyatu al-khassa, ma'iyya ta ke bantatta, wato shi da ce Allah yana tare da kai bayan yana ganin ka, yana da ilimin abin da kake aikatawa, sannan kuma ya kasance yana tare da kai ta ɓangaren yana ƙarfafa ka, yana taimakon ka, yana goyon bayan ka. Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa, wa qawluhu, da maganar Allah da yake la tahzan inna Allah ma'ana. Wato Allah yana ba da labarin abin da annabi ya gaya ma Abubakar, ya ce iz yaqulu li sahibihi, yayin da annabi yake ce ma abokin shi, la tahzan, kada ka damu, kada ka yi kunci, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Don wace ma'iyya ake ne?
Khassa, Allah yana tare da mu. Bayan Allah yana tare da su da ilimin shi da ganin shi, wato yana tare da su da taimakon shi da ƙarfafawa shi kenan. Wanda wannan maganar Annabi ya yi ma Abubakar ita ne bayan sun shiga garu Hira. Garu Hira, garu Thawr, eh, garu Thawr. Bayan sun shiga garu Thawr cikin hijira, kogon nan da suka shiga lokacin da kayarai ke bibiye da su. To shi ne suna ta yawo, suna ta yawo, suna neman Annabi da Abubakar, sai suka zo dab da inda suke, suka tsaya a kansu. Har Abubakar ke ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, da ɗayansu ya dubi ƙasan ƙafafun shi, to da ya gamu. Sai Annabi ya ce wa Abubakar, ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma. Abubakar, me kake tsammani game da mutane biyu wanda Allah ne da ukunsu? To Allah yana tare da su, yana goyon bayan su. Sai ya ce mishi, la tahzan, inna Allah ma'ana. Kada ka damu, Allah yana tare da mu. Wannan kaga mai dasa maka athiqatu billahi, a dasa maka yarda da Allah. Shi Allah in ka yarda da shi, to kawai yana tare da kai. Amma in kaga ba zai iya ba, to sai ya ƙyale ka. An fahimci wannan? Wanda yana da cikin ababen da muke da rauni a kansu a yanzu, dasa wa mutane yarda da Allah. An fahimci wannan? Wai abubuwan da ma za ga waɗansu suke ɗarɗarɗin cewa za a samu mahita, abubuwa ne wanda kamar wani lokaci ko kahirin da yake da fitra a da ba gani yana damuwa a kansu. Yanzu haka wani duk tashi hankali shi bai wuce ba, ya za a iya samu abinci? Haka ne ko ba haka ba? Wani duk tashi hankali shi kenan. Dalilin wannan ma bai zuwa karatu, gani yake ba in ya zo karatu bai samu kuɗin ba. Dalilin wannan ma bai zuwa masallaci, gani yake mintin nan 10 ko 15 da zai ba da wajen yi arwalla, ya shiga makiyo ya yi arwalla, ya hito ya zo ya yi sallah, gani yake a minti 15 ɗin nan to duk an gama cin riba an bar shi. Haka ne ko ba haka ba? Idan mutum yana da'awa cikin tahiyar aka ce za a yi kaza, za a yi kaza, sai mutum yana ganin kai, mu yanzu ga mu ba mu da komai, ana ta cewa ko za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, sai yaushe? Ba ka da thiqatu billahi, kana da raunin, wato yana ne kana da raunin athiqa billahi azza wa jalla. To amma in kuka duba magabata sun gabata, su abubuwan da ke gittowa ma yanzu wani lokaci wani ko a mulki bai ganin su. Yanzu misali kissar mutunan na uku da suka shiga kogo, da suka tura, suka tura, suka ga ya gagara, suka ce ba abin da zai hidda mu nan sai addu'a. Suka yi addu'a, dutse ya gusa. Yanzu in ka ce mutum addu'a dutse ya gusa, me zai ce? Ta ba da Allah, Allah ne ya kawo wani ɗan karo ya ture, amma dai mu ina. Rauni, kana da raunin imani, imanin ya mutu saura, ko kuma ce ya tsufa, imanin ya yi rauni, ya tsufa, sai ya ga mutum yake shakku kan wannan da sauransu. To shi yasa ga duk waɗanda ko suka yarda da Allah, duk inda suka shiga Allah bai kuma da su. Sheikhul Islam mai wannan littafin da Sheikhul Islam, an taɓa zuwa aka samu waɗansu suna harkar sihiri da tsubbace-tsubbace, suka ce su shiga wuta, sai a ga sun shiga wuta sun hito. Sheikhul Islam ya ce bokaye ne, ce mushrikai ne, ce kuma ni zan tabbatar muku da haka. Aka ce to a zo a zauna a tattauna. Ya ce to amma kayan a shiga wutar, ga ruwan da ya kamata a yi wanka da su, ko ruwan gishiri ne ko me, wani sinadari ne suke shafawa, wanda in sun shafa shi wuta ba ta kona su. To shi kuma ya san kimiyya ce, in aka sa gishiri da me da me aka yi wanka to ya kare. Ya ce a yi wankan shi tare da shi za a shiga wutar. An fahimci wannan? Aka zo ya ko shiryo ko a kai su Ibn al-Qayyim suka ce iko Allah, yau malam zai shiga wuta. Suna ta mamaki. Ya zo aka zo aka ce to ku zo a shiga, suka ce ina, wallahi ba za su shiga ba, sun wasa. A bar matsalar kawai, daga nan ta ƙare. Shi ne Ibn Qayyim yake tambaye shi daga baya, ce yanzu dan Allah, idan aka ce ka shiga wutan nan da gaske suka yi da za ka shiga? Ce wallahi zan shiga. Ya ce saboda nan da nake ina matsayin taimakon addinin Allah ne, in na kunyata da'awar ce ta kunyata, to Allah ba zai kunyatar da ni ba. To yanzu kaddara Kai da aka ce malam a zuwa shiga wuta. Shi yasa za ga abubuwa da yawa sai ga Allah ya ƙyale ka, ba bai iya maka su ba. Hatta babin addu'a, shi yasa kake ganin addu'o'in mu da yawa ba su karɓuwa, saboda tun lokacin muna yi ba mu da yaƙini, ganin kake kai ka dai da tun da an ce kai mai yiwa ba za a samu ba, to wallahi ba za ka samu ba. Saboda ka'idar da annabi ya ce, Allah yana cewa in ana inda zanni abdi bi, inda kake tsammanin Allah, inda kana tsammanin zai taimaka maka, kawai zai taimaka. In kana tsammanin kai haka mutu talaka Allah zai barka, to za ka mutu talaka. Wanda ita ce ka'ida. Amma in kana kyauta zaton kai kuɗi, wai kuɗin nan su suke mutane su yi sa nake ba da misali, sun yi kowa ma'ana mutane an sha musu kai a babin kuɗi saboda komai kuɗi ne, kuɗi ne, kuɗi ne, ko lahiya. Yanzu ku duba, Allah zai, a matsayinka na musulmi, Allah zai jarrabe ka da rashin lahiya a matsayinka na musulmi. Allah in yana son ka ne yake jarrabar ka, kamar yadda annabi yake cewa in Allah ya so bayi to jarraba su yake. To a matsayinka na musulmi Allah yana son ka sai ya jarrabe ka, to dalilin jarraba sai ka bata da shi. Shi ne sai mutum ya je ta shirke shirke ka, kamar me yake nuna ma Allah? Tunda ni ka jarrabe ni, a yi ba a jarraba ta, kana jarraba ta za mu bata. Shi ne abin da kake nuna ma Allah. Shi ya sai ga mutum ya je ya rasa imanin kuma bai hana ya mutu. Wani gaga ya je gidan boka, a gidan bokan ma yake mutuwa. Ka rasa imanin, baka ci jarrabawa kenan. To shi annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa Abubakar, kar hankalin kai tashi, Allah yana tare da mu, wato yana tare da mu da kiyayewa shi da sauransu. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa innani ma'akuma, lalle ni ina tare da ku, asma'u, ina ji, wa ara, kuma ina gani. Da Annabi Musa kenan da Harun alaihi wassalatu wassalam, lokacin da Allah ya tura su ga Fir'auna, lokacin da Allah ya tura su ga Fir'auna, Allah ya ce la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Tunda Annabi Musa lokacin da ya bar Misra ana nema a kashe shi, akwai wannan matsalar, kuma sai Allah ya ce mishi to mun aike ka wajen Fir'auna wanda ke sa ana neman ka din a kashe ka, wajen shi muka aike ka. To kaga akwai babbar magana. Suka ce rabbana inna nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha, suna jin tsoron kada ya ƙetare iyaka ya musu ta'addanci. Allah ya ce a innani ma'akuma asma'u wa ara, ni ina tare da ku biyu ɗin nan, ina ji kuma ina gani, wato ina tare da ku zan kare. Wannan ma'iyya ce khassa ita ba. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Inna Allaha, lalle Allah, ma'al ladina taqaw, yana tare da wayanda suke da takawa, wanda suke jin tsoron shi, wallazina hum, da kuma mutanen su ɗin nan, muhsinun, masu kyautatawa ne, wato masu kyautata ne a cikin ibada, masu kyautata cikin ayyukansu, masu kyautata cikin maganganunsu da mu'amalarsu. To Allah yana tare da su. Kenan yana daga cikin sabubban da ke sa ka samu kariya ta Allah madaukakin sarki da kuma goyon baya da kiyayewa da ƙarfafawa da taimako daga Allah, ka kasance mai jin tsoron Allah da kuma mai yin ihsani. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa wasbiru, Allah ya ce ku yi haƙuri, inna Allah, lalle Allah, ma'as sabirin, yana tare da masu haƙuri.
إن الله مع الذين اتقوا.
Ha?
إن الله مع الذين اتقوا.
Eh.
والصابرين.
Kwana kake malam? Wasbiru, Allah ya ce ku yi haƙuri, inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri, wato masu yin haƙuri, masu juriya da daurewa. To Allah madaukakin sarki yana tare da su. Haƙuri kuma iri uku ne. Akwai yin haƙuri kan ibada, abin da Allah ya ɗora na farilla ko na wajibi, ka yi haƙuri ka yi shi, wannan haƙuri ne shi ba, don ba ka da haƙuri ba za ka yi ba. Na biyu, akwai haƙuri akan ka bar sabon Allah, abin da ranka yake sha'awa ko yake so wanda Allah ya haramta, ka yi haƙuri ka bar shi. Na uku, ya haƙuri game da ababen da suke gudana a kanka da ƙaddara. Wani lokaci za a jarrabe ka da wata jarraba ko ta ƙaddara za ta same ka mai ɗaci ko abin da ya kama da haka. To wannan Shi ba dole sai mutum ya yi haƙuri. To in mutum ya kasance mai haƙuri, to Allah yana tare da shi. Wa qawluhu ta'ala, da maganar Allah da yake cewa kam min fi'atin qalilatin, nawa ne aka samu, so nawa aka samu jama'a 'yan kaɗan, ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah, suka rinjayi jama'ar da suke masu tarin yawa, bi iznillahi, da iznin Allah. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Wato za a iya samu jihadi ya taso tsakanin musulmai da kahirai, kaga cewa musulmai 'yan kaɗan ne, kahirai suna da yawa, kuma musulmai su gallabe su. Wannan ya faru ko da a irin yaƙin Badar da sauransu. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu yin haƙuri. Kaga a wannan ayar mutum zai hararo cewa me? Idan Allah ya jarrabe ku da yaƙi da mutanen da sun yi ku yawa, irin yawan da ba a ba da damar ka gudu ba, to kada ka ce kai kawai za ka gudu, a kawai ka tsaya ka haƙura, yawwa ka gwamza, in ka mutu ka mutu shahidi, in ka gudu kuma ka yi kumiya. Kun san yanzu wannan akwai abubuwan da an bar rubuta su ne a tarihi. Da a tarihi in ka kuskura aka zo yaƙi ka gudu, a ka shiga uku, har jikokin jikokin ka sai sun shi. Don yana mana ta ya ce nan kakan ku gudu a wajen yaƙi. Ba wai gudu ba, mutum yana ma jin kunya a ce an soke shi ta baya. Tunda dan ana iya yi tsammanin ne ya juya ne ya gudu aka soke shi. Ya yi son in sukan ne a soke shi ta gaba. Sai dai wanda suka kware yaƙi da halayen, akwai lokacin da suna iya ganewa da aka halbe, kamar misali kibiya ce, kana yaƙi da wannan wani na iya harbo ka ta baya, ko kana yaƙi da wannan wani ya soke ka ta baya. Wani lokaci yanayin da mutumin ya faɗi da yadda aka ga an kashe shi, shi ke nuna Musa wannan sukar ta baya ba ta gudu ba ce. Ba maza namiji na ta gudu ba. Don Allah ya sauke ka. Kuma da bindiga hannu. Ha? Ka san ba wannan karnin na mutum da yuka ya kori mai bindiga? Ha?
In ya tsere har da barka.
Wata 'yar sanda ce tana santilan da bindiga mahaukaci ya kore ta da yuka. Wai ta koma ba da uzuna, ai ta ba za ta halbe shi ba. Kenan bindigar ba ta da ma'uwa ne, yuka ce ba gare shi. Ce kawai ba aikin ki ba ne. Ba aikin ki ba ne kawai. An dora miki abin da ba naki, ko kin dora ma kanki abin da ba naki ba ne. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa huwa alladhi fis samai ilahun wa fil ardi ilah. Wa huwa alladhi, Allah shine wanda fis samai, a sama shine ilahu, wa fil ardi, ha? Babu wannan ayar wani? Aji a nuska ta akwai ta kenan. Ba na wannan. Bik, bik. A duk karantarwar da na yi mai Wasitiyya, ban tsammanin mun taɓa haɗuwa da ayan na ana. To amma abun mamaki shine nuskar da ke gare ni muhakkaka ce ba sosai, ta Abu Abbas Yasin ibn Ali al-Adani, Yasin al-Adani wanda ya rasu 'yan shekarun bayan nan, al-Yamani. طيب، وقوله ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا. Yanzu nan zai magana ne kan tabbatar da siffar magana ga Allah madaukakin sarki, tabbatar da cewa Allah Ubangiji ne wanda yake magana. Shi yasa ya ce wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa wa man asdaqu min Allah hadithan, wane ne ya kai gaskiyar zance kamar Allah? Babu shi. Wa man asdaqu min Allah qilan, wane ne ya kai Allah gaskiyar magana? Kun ga a Larabci na an ce qilan, na an ce hadithan, amma mu da Hausa duka magana muke fassara su. Shi yasa za ku ga ayoyin da za su zuwa a nan akwai lafuzza da yawa da za a kawo wanda suke tabbatar da siffantuwar Allah da magana, kamar alhadithu, Kamar alƙaulu, kamar alkalamu, kamar almunajat, wa qarrabnahu najiyan, kamar annida'u. Kaga duk wannan zai kawo su. To da yake ayoyin da yawa ne masu magana kan alkalam, nan za mu kwana. Darasi mai zuwa sai mu tashi kan sifatul kalami insha Allah ta'ala.